Auren Kwangila, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda cikin tsuke fuska ta ce, "Wai mene, ina ne nan, kuma me nake a nan?" "Yi haƙuri madam, wani ɗan shagalin nasara ne da kamfanin ɗinmu da kin gan shi da kika shige shi ya samu muka haɗa shi ne ke ma aka gayyace ki." Ya faɗa cikin fara'a. Kamar ta sake magana sai kuma ta yi shiru. "Please, ki yi haƙuri ki fito." Kamar ba za ta fito ba sai can ta zuro ƙafarta a yangance ta fito. "Ya salam," ta yi exclaiming ganin zallar haɗuwar da wajen ya yi. Ga furanni a ta ko'ina. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya a littafi na biyar, yanzu sai mu ɗaura a littafi na shida. Ga furanni nan a ta ko'ina. Allah ya taimake ta ma akwai gilas a idanuwanta, da an lura ma da ƙauyancinta matuƙa. "Ma'am, mu ƙarasa, yana cikin wancan motar," in ji Sadiq yana nuna mata wata dalleliyar mota. Bin inda ya nuna mata da yi da kallo sannan ta kau da kai. "Please ma'am, ku kaɗai ake jira a hall ɗin." Cikin tsanani ta ce, "Shi ba zai iya fitowa ba ne? I'm going nowhere." Ta mai da kallonta kan wayar hannunta tana shafawa. Lallai a wannan ta fi shi ma girman kai, ya faɗa cikin zuciyar shi. "Ok, to bari na kira shi." Sai ya juya ya nufi inda motar take. Ashraf dama tun ɗazun su yake kallo. Ganin Sadiq ya taho shi kaɗai ya sa shi ran shi ya ƙara ɓaci. Dama gashi fam yake saboda latti da suka yi, gashi yanzu tana botsarewa. Lallai sai ya koya mata hankali. Ƙwanƙwasa glass ɗin motar ya sa shi sakin steering tsaki yana kau da kai. Buɗewa Sadiq ɗin ya yana cewa, "To sai ka fito, Gimbiya dai ta ƙi ƙarasowa." Banza ya da shi, ko kallon ma bai ishe shi ba. Asharaf wani kallo ya watsa mishi ya sake ɗauke kai. "Please, wai ba ku san ma kun ƙara takura mutane ba ne? Haba, jira fa babu daɗi. Na ma shiru." Oh ho, Asharaf for goodness. Ai wani irin yadda yake ji a ran shi, harara ya watsa mishi yana cewa, "Cancel." "Me? Are you serious?" Ya faɗa cikin waro idanuwa. Harara ya sake watsa mishi. "You had me ai. Haba Asharaf. Ka gama tara mutane, ka yi wasting ɗin time ɗinsu, sai kuma ka soke taruwar. Wannan wani irin wulakanci ne. Look Sadiq, kar fa ka manta matsayinka. The fact that kai abokina ne ba zai baka damar mai da ni shashasha ba. I am still your boss." Ya faɗa tsakanin haƙora da cikin wani kalan fushi. Kai haƙuri Asharaf, am just shut up. Ta gama ɓata min lokaci sannan ta ce ba za ta ƙaraso ba. Ita wace ce? Na taɓa jiran mace? Kai shaida ne, ban taɓa ba sai a kanta. Sai kuma ta nemi raina min hankali. Cancel the damn party, ka zo mu tafi. Kallon shi kawai Sadiq ɗin ke ganin da gaske fa yake nufin an yi cancel ɗin party bayan duk manyan mutane aka tara. Lallai aikau ba za ta sabo ba. Kwantar da kai yayi cikin roƙon shi har kar ya yarda dai, don Allah ya yarda abun nan. Zuwa yanzu ma har 5:30 ta yi. Saudat na cikin mota don ba za ta juri tsayawa ba, ita ma a ɓangaren ta a ƙule take. Lalle wannan gayin ɗan wulaƙanci ne. Dama sawa ya kawo ta don ya shanya ta. Ta cikin motar ta hango fitowar shi, taɓe baki ta tana kau da kai. Sanye yake cikin farin suit ƙal, sai shirt ɗin da ke ciki ɗan da necktie ɗin irin ɗan ƙaramin nan ne, sai hanki da ya ɗan laƙe a aljihunsa na gaba. Wow, gaskiya eh handsome ne, haɗaɗɗe. Ba ƙaramin kyau shigar suka yi mishi ba. Tare suka taho da Sadiq da ke bayan Asharaf. Suna isowa wajen da za su bi suka shiga ciki. Ya ja ya tsaya, hannaye zube cikin aljihu, fuska damƙe, ga wani uban baƙin shirt da ya kwama a fuska. Ganin hakan ya sa Sadiq ƙarasawa motar Saudat ɗin don ya taho da ita. Sai ta sake jan aji sannan ta fito ita ma, sannan suka taho wajen Asharaf. Shi kau Sadiq sai ayyanawa yake yadda zaman su za ta ƙaya, don ya lura fa dukansu 'yan jin kai ne. Ko da suka zo wajen shi, ko gefen shi ma bata kalla ba, kamar ma yadda shi ma ya banza bai ma san da zuwanta ba. "Ina zuwa," in ji Sadiq. Ya yi gaba don zuwa sanar da isowarsu. Haka suka tsaya, ko nuna alaman sun san ma da zaman juna ba su yi ba. Daga nesa idan ka hange su sai sun burge ka, don dukkaninsu sun haɗu da babu ƙarya, ga kyansu da ya kusa zama matching. Ita ja dai, shi kuma baƙi da fari. Haka suka yi kyau sosai. Yadda ya bar su aka yi tarda su. "Please ku ƙaraso."
Nan ma rasa yadda zai fara takawa aka yi. "Please, ku ake jira, ku yi haƙuri," in ji Sadiq da ya gaji da draman su. Nan Saudat ta ci gaba ta ci girma ta fara takawa, sannan fa ɗan jin kan shi ma ya tako. "Please, ku bar tafiya a ware, ku fito a haɗe." Babu yadda ba wanda ya tanka, suka ci gaba da tafiya. Haka suka ƙarasa suka shiga entrance ɗin. DJ na hango su ya saki wani uban kiɗa mai daɗi. Take kallo ya koma kansu, kowa na yaba haɗuwarsu. Tafi aka ɗauka hall ɗin ana taya har suka ƙarasa wajen zaman su. Ashe surprise sa AA zai musu. Ashe da masoyiyar shi zai zo wannan party ɗin haka. Kowa ya ta sakawa a yayin da mafi yawan matan da ke hall ɗin kishi ya bai cika musu zuciya, suke jin ina ma me ya kawo su wannan wurin, shi da bai da kowa, kowa kuma ya san bai da kowa. Kowacce ta cakare, ta ca ado, ta sha kwalliya, ta goga jambaki da jalebe da ja'ido da barbaɗa kumatu duka ta sanya, dan dai kawai dai abubuwa su haɗu. Amma fi sabilillahi a sai da wata zai zo. Mutane suka ta zura mazauninsu bayan sun zauna suna ta taya su murna nasarar da kamfani ɗinsu ya yi da kuma taya murnar samun mata. Sai a sannan Asharaf ya yi da na sanin ɗauko ta, don shi fa ya yi hakan ne don ya gwada mata ko shi wane ne da kuma yadda da yake da iko a duk inda ya ga dama ya juya lamari. Hasken flashes ɗin hotuna kawai ke haske musu fuska, don dai mutane dama kuma 'yan jarida sun ga abubuwa sun zama wasu kala. Wayyo Allah, yau kan kasuwa za ta samu a wurinsu. Asharaf kamar ko da yaushe fuskar shi a tamke, ita ko Saudat babu yabo babu fallasa za mu iya. Idan kuma aka yi congratulating ɗinta sai ta ɗan saki murmushi alaman ta ji daɗi. Ji take kamar ma ta tashi ta ruga don sosai ma ta ji ta ta takura. Da ƙyar dai aka samu mutane suka koma suka zazzauna. Nan MC ya hau jawabin abin da ya tara su cikin harshen Turanci. Ita dai Saudat kawai tana wajen ne, amma hankalinta duk yayi gida, ji take wasa wa ma ya sa ta yadda ma tun farko ma da zuwan. Duk inda ta ka wurga idanuwa, 'yan midiya ne masu ɗaukan wannan, mostly sun fi ɗaukar su Asharaf. Asharaf ka abun ne ya so ya juye mishi don ba haka ya so ba. So ya kawo ta don ta raina kanta, kuma bai taɓa ma tunanin 'yan jarida za su halarci wajen ba. Kawai dai ya kawo ta ne don ta ga matsayin shi da kuma ikon shi a cikin mutane. Bayan jawabin nan da aka shiga ci da sha dai da kowa da kowa, kowa da zaune a teburin shi yana ɗan taɓa abu dai, ba a rasa masu shan kunu, masu shan abubuwan sha, masu ci na ci, masu tanɗe na tanɗewa, kowa na yi. Hakan take haka take a wajen Asharaf ma, duk dai babu mai cin komai a cikin su sukan, kowa da abun da ya sha mishi kai a duniya yake ta tunani. Sadiq ne ya ƙaraso wajen da wasu 'yan jaridu guda biyu. "Sir, ga wasu 'yan midiya da za su yi ma kai da sarauniya 'yan tambayoyi ne za su muku," in ji Sadiq a ladabce. Sai dai deep down ɗin dariya yake mishi. Takaici ne ya hana Asharaf cewa komai, dan dai sai yanzu ma ya sa Sadiq ne ya gayyato mishi 'yan jaridan nan ba tare da ya shirya ba. "Sir, wani irin farin ciki ne kake ciki a yau?" In ji wani yana saita mic ɗin shi gaban shi. Shiru yayi kamar ba zai magana ba, sai ya daure cikin muryar shi mai ɗan daɗin amo ya ce, "Ina cikin farin ciki sosai. Sir, wannan ne karo na farko da aka fara ganin ka da mace. Ko za ka iya gaya mana matsayinta a gare ka?" In ji wani na kusa da na farko. Nan ma shiru. Lallai Sadiq, you are in hot soup, ya faɗa cikin zuciyar shi. Can cikin muryar ƙasa-ƙasa ya ce, "She is my fiancée." Yaren Faransa ne. Fiancée. Wow, congratulations. Ma'am, za ki faɗa mana farin cikin da kike ciki? Suka mai da akalar tambayar wajen Saudat. Jim ta ɗanyi sannan ita ma a yangance ta ce, "Ina cikin farin ciki sosai. Ma'am, wani matsayi ne Sa'e yake da shi a wajenki?" Murmushi ta ɗan saki. Kamar yadda ya faɗa, I'm his fiancée. Wow, za ki faɗa mana farkon haɗuwar ku? Wow, na baki. Na bani, ta faɗa cikin zuciyarta. Eh, okay, muna jin ki ma'am. Mun fara haɗuwa ne a bakery ɗina, ta faɗa kai tsaye. Wani bakery kenan? In ji ɗayan. Alheri Bakery. Oh my God. Ba dai ke ce mai Alheri Bread ba? In ji ɗayan cikin mamaki. Yes, nice. Ta amsa cikin basarwa. Asharaf na gefe takaici kamar ya yi hauka tsabagen baƙin ciki. Misa, AA. Me sa AA je a bakery? Murmushin gefen baki ta irin wanda shi ma yake yi. Me zai je yi kau? Ya je isar da saƙon zuciyar shi ne.
Wow, me hakan ke nufi? In ji ɗayan sai saita su ya saita musu kyamara a ka. Duk ta gaji da tambayoyin, amma dai burinta na kuntatawa Asharaf ya sa ta ce, "Ina nufin ya zo ne don ya yi fighting ɗin for his love." Wow, amazing. Sir Asharaf, haka ne? In ji ɗayan yana saita Asharaf ɗin da mic. Ji yayi kamar ma ya nutsu, ya nutse don kunya, don dama tun da suka fara hankalin kowa ya dawo kansu. Babu damar musawa, ya yi murmushi yana kaɗa kai. Sir, idan haka ne akwai inda ka fara ganin ta kenan har ka fola mata. Ina ne ka fara ganin ta? Cap. Da a ce ana ganin zuciya da kun ga yadda zuciyar Asharaf ke tafarfasa. Wannan ɗan jaridan zai ci kutumar ubansa a sinima, ya faɗa a hankali. Duk da cikin fushi yake, hakan bai nuna shi a fuskar shi ba. Lalle wallahi sai ta gane kurinta. Shi take zubar ma girma a gaban jama'a. Wai har binta Bakari ko uban me ma yayi a can. Wow, gaskiya labarin haɗuwar ku yayi daɗi. Ma'am da Sa'e ya zo wajenki da ƙoƙon barar shi, ya kika ji? Kut. Ƙoƙon me? In ji Asharaf cikin zuciyar shi. Cikin basarwa Sarah ta ce, "Well, as expected. Na yi mamakin hakan, ganin yanayin halin ba ɗaya ba. At first na ƙi yadda da soyayyar shi, gaskiya ce, amma ganin yadda yake ta zariya a bakare ɗina da ma gidanmu ya sa ni giving abun a second thought. A hankali a hankali na fara kula shi har ma yi nasarar yaƙar zuciyata da soyayyar shi." Ta faɗa murmushin mugunta fal a fuskarta. Ho ho ho. Nan hall ɗin ya ruɗe da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Shi dai Asharaf koma ya yi balancing akan kujera tare da lumshe idanuwa. Zuciyar shi kamar ma ana hura masa wutar masifa. Da ƙyar hall ɗin ya shiru, sannan ɗaya daga cikin 'yan jaridan ya ce, "Yanzu za ki iya faɗa mana wani matsayi yake da shi a zuciyarki?" Murmushi ta ɗan saki a kunyace sannan ta ce, "Yana da babban matsayi a zuciyata saboda mutum ne shi mai iya tarairaya. Iya tarairayan shi da kulawan shi yasa na fara son shi. Gaskiya I am lucky to have such caring guy." Karab ɗan jaridan yayi ya ce, "Shi ma he is lucky wajen samun kyakkyawan sarauniya irin ki. Kau, Mr. AA." Buɗe idanuwan shi yayi ta cikin gilas wadda ma baya ma hango idanuwa, a hankali ya ce, "Yeah, I indeed lucky." Tafi aka ɗauka gaba ɗaya hall ɗin, sai haske su da flashes ake, wasu sai ɗauka suke yi don su je su manna, wasu kuma su saida, wasu kuma sai matsawa suke suna yin selfie ta gefe, wasu 'yan rawar kai har ɗaukawa suke suna leƙa idon Saudat suke ala dole za su ƙulla abota da masoyiya da young billionaire ko famous billionaire ne za a ce billionaire AA ne. Ita ko Saudat ko a jikinta, ko babu komai ma ta rama ko da kaɗan ne daga cikin wulaƙancin da Asharaf ya yi mata, don dai haka ji take kawai wasai. Oga kau a zahiri kawai yake karas karas, amma kar ka tona zuciyar shi. Ji yake kamar ma ya tashi ya bar hall ɗin. Allah Allah yake a gama dinner nan yau ɗin nan ayi bura uba. To, jama'a, abunku da social media yanzu yanzu, kankace komai hotunan su Asharaf sun fara bazuwa a social media ko ta ina. Haka aka ida taron Asharaf a jagule. Sai wajajen ƙarfe 7:30 aka watse. Kowa da magana da ta makale mishi a bakin shi. Ita ma Saudat fitowa ta yi ganin duk ana watsewa, dama ba irin taron nan ba ne mai yawa. Sai dai me, babu direban da ya kawo ta, babu alamar motar. Haka ta yi ta zagayawa ko za ta hango, amma ko mai kama da ita bata gani ba. Tun tana ganin mutane tsili-tsili har ta daina ganin su. Harabar wajen ta yi shiru ga duhu yayi, wanda har gudumawar hadarin da ake yana sa garin ma ya ƙara duhu. Tsayawa ta hannayenta duka a ƙugu cikin takaici. Ya Allah, to ina direban yake ne? Ta faɗa tana waige-waige, ko Allah zai sa mata hango shi ko Sadiq. Har yanzu yana zaune yadda yake, wato ya yi balancing yana taunar cingam ƙasa a hankali. Ɓacin rai da yake ciki ma baya misaltuwa. Lallai wannan raini har ina, wai a ce shi AA wannan ficikar 'yar yarinyar ta zubda mishi mutunci a gaban jama'a, jama'ar ma waɗanda ma ke ganin girman shi, wai shi ke zarya bakare ɗinta da ma gidansu. Lallai kan za ta ci ƙaniyanta. Ya daɗe a hakan sannan ya miƙe a hankali cikin zuciyar shi yana ayyana cin mutunci da zai ma Sadiq.
Hannaye zube cikin aljihu, kanshi a ƙasa ya fito daga hall ɗin cikin takun shi na ƙasaita. Ji yayi da ma ya taho da guard ɗin shi don baya jin ma yana iya tuƙi ma. Ga Sadiq ya gudu don tun kafin ma a gama taron ya daina ganin wulgin shi. A kasalance ya rufe motar ya buɗe mazaunin direba ya shiga. Ganin za ta rasa damar ta na ƙarshe ga dare yake ya sa ta nufar shi da sauri don dama tana kallon shi tun fitowar shi. Bai ankare ba ya ji an buɗe mazaunin da ke kusa da shi an shigo. A kasalance ya ɗago tare da zuba mata idanuwa. Tsit motar ta yi. Shi ya zuba mata idanuwa, ita kuma ta wani haɗe ƙafa ɗaya bisa ɗaya sai wani cicin magani take. Janye idanuwan shi a kanta yana maida su gaban mota. "Out," ya faɗa can ciki ciki. Yi ta kamar ma bata ji shi ba. "Na ce out," ya faɗa a tsawace. Duk da ta ɗan firgita hakan ta daure ta ƙi ko kallon shi. Lallai ya sa a ɗauko ta daga gidansu kuma ya bar ta a nan, aiko ba ta saɓuwa. Murmushin gefen baki na takaici ya saki, zuciyar shi na zafi. Ji yake kamar ma ya rufe ta da duka dan baƙin ciki. "Look, Miss Saudat, don't dare me. Kar ki ƙure ni. Ki fitar min a mota kawai na ce." "Dalili?" "Saboda mota ta ce." Ya faɗa cikin tsawa yana dukan steering. Tsorata ta yi sosai, tsoronta ya ƙara ninninkuwa. Anya ba za ta fitar mishi a mota ba kuwa? To amma yanzu ina za ta samu abun hawa, ga dare yayi ga hadari. Kai ƙasa, kai fa ƙasa a kawo ni, nufin ka nan za ka bar ni? I don't bloody care. Fice min a mota. Kamar ma ya in fice maka a mota wai? Kai fa ka kawo ni nan fa, so ka san yadda kawai za ka yi da ni. Ta faɗa stubbornly. Juyowa ya yana kallon ta, ganin hakan ya sa ta kau da kai gefe tana kallon waje ta window. Jingina ya yi sannan ya tada motar ya fita, aka buɗe musu gate ɗin gidan sai waje. Wani irin gudu yake kamar ma ana gasar tseren mota. Tsoro ne fal a zuciyar Saudat ganin uban gudun da yake, ga hadari da sai kuma alamar ruwa ake. Ƙanƙame jikinta ta tana ƙara tana kiran Allah a ranta kuma tana kallon ikon Allah. So take ta ce mishi ya rage gudun amma ko bata ga fuska ba. Sai yanzu ma take da na sanin biyo shi da ta yi. Da ma kiran daɗin ta yi kawai ya zo ya ɗauke ta. Ba su ankara ba ruwan sama ya sauko irin mai ƙarfin nan mai haɗe da iska. Ji kake ko ina ruwa. Lumshe idanuwanta ta yi ta dube su cikin wani irin yanayi, nan take hawaye suka ciko a idanuwanta ta fara kuka. Tun yana daurewa yana tuƙi cikin ruwan ƙarya yana haƙuri har yayi fakin gefen hanya saboda ƙarfin ruwa da iska. Mai da kai yayi ya jingine da bayan seat ɗin shi tare da lumshe idanuwa. A hankali ya fara juya ya jiyo sheƙan kukanta. Shiru yayi yana sauraro ba tare da ya ko kallon inda take ba. Ya rasa dalilin da komai na wannan yarinya haushi yake bashi. Ya tsane ta, hatta kukan da take ma kamar ma ana mishi amo ne mara daɗi a kunne. Ita ma ɓangaren ta hakan take, ji take kamar ma ta babu ɗan adam da ta tsana irin yadda ta tsani wannan mutumin. Ko da yaushe suka haɗu sai ya sa ta kuka. Hakan za ta aure shi? Allah ma ya so auren ba mai ɗorewa ba ne. Dole ma su yi ƙoƙari su biya shi kuɗin shi da wuri don ba ta jin ma za ta iya zama na wani lokaci da shi. Tun daga ya shigo rayuwarta take cikin ƙunci, wata ɗaya da ta wuce lafiya sumul take cikin farin ciki a rayuwa, bata san menene baƙin ciki ba. Ga shaƙuwa da yadda tsakaninta da mahaifinta, amma shigowar wannan rayuwarsu ya sauya komai. Ruwan ya yi an yi na awa sannan ya fara ɗaukewa ya zama yayyafi. Bai ko ɗago kai ba daga kwanciyar da ya yi, don sosai kanshi ke sarawa kamar zai tsage gida biyu. Shiru motar ta yi dan sai ɗan sheshekan Saudar da yake ɗan tashi da jan numfashi. Jin ruwan ya ɗauke dab da kuma bai da niyyar tada motar ya sa ta ɗagowa ta kalle shi. Ganin bai da ma niyyar tashi ga sha 9 na dare ya kusa, ya saka ta saka hannu za ta buɗe ƙofar ta fita sai jinta ta yi gam. Wasu sabbin hawaye ne suka zubo mata, bata ce komai ba ta koma ta jingina da jikin kujerar motar, zuciyarta kamar za ta buga ta fito don zafi da azaba. Haka suka zauna sit, kowa na seat ɗin shi tsit. Na kusan mintuna 20 zuwa yanzu fashewa Sauda kawai take ta saura kawai ta yi. Sai kallon agogon hannayenta take tana ɗauke hawaye. Sai dai ta ɗauki alwashi ko kwana za su yi a nan ba za ta ce mishi komai ba. Ana haka hasken wata mota ta dallo su daga nesa, haka ce ta ƙarasowa har ta iso dab da su sannan ta tsaya ta faka. Ita dai Sauda tsoro ne ya cika ta, ga wajen ko mutane babu.
Mutumin da ya fito daga ciki ya nufo motar su duk tana kallon shi, sannan ya ƙwanƙwasa gilas ɗin ta wajen Asharaf. A hankali Asharaf ɗin ya ɗago ya ga mai knocking ɗin, sannan a hankali ya yi winding ɗin gilas ɗin. Sara mishi mutumin ya yi a ladabce, hakan ya sa a hankali Saudat hankalinta ya kwanta. Da kai ya yi ma mutumin nuni da Saudat, nan mutumin ya zagayo gefen Saudat bayan Asharaf ya buɗe lock ɗin. "Madam, shall we?" In ji mutumin a ladabce. "Ina za a kai ni?" Ta tambaya tana mishi wani kallo. "Gida, boss ya ce a kai ki gida." Shiru tai kamar ma ba za ta ce komai ba, sai can ta fita ba tare da ta kalli Asharaf ɗin ba. Shi ma kamar jira yake tana fita yana tada motar ya fita ya bar wajen. Harara ta bi motar da shi sannan ta shiga ɗayan motar, shi ma direban ya shiga ya tada ya kama hanyar gidansu da ita. A harabar gida suka tadda Daddy yana ta kai kawo, yana ta kallon ya rasa ina zai saka kanshi, yarinyar shi ƙwaya ɗaya tilo tun kafin a ɗaura aure kawai daga maganar signing shi kenan ta tafi bata dawo ba. Yana ganin su ya sa shi sakin ajiyar zuciya ya nufi Saudat bayan ta fito. "Daughter, lafiya dai ko?" Ya tambaya cikin damuwa. "Lafiya ƙalau," ta amsa tana raɓa gefen shi ta wuce don ba ta jin ma tana iya magana mai za ta iya tada masa hankali. Ciki ciki gajiya take ji sosai ga kukan da ta sha wanda ya haddasa mata ciwon kai, shi yasa ba ta so ta yi magana kar ya ji muryarta ya fara shiga cikin wani damuwa. Warwatsawa ta yi tun da dama ba sallah take yi ba, ta haɗa shayi da electric kettle ɗinta da na ɗakinta ta sha magani sannan ta bi lafiyar gado kawai sai danne gado ta yi da katifa. Yau ba kamar jiya, sai da ta jima sannan bacci ya ɗauke ta cikin tunani, duk tsabagen tunani take yanzu wannan mutumin dai da suke faɗa kuma shine zai zauna da ita, dan ma dai Allah ya sa zaman ba na dindindin ba. Wow, soyayya ruwan zuma, ashe dai da gaskiya na mawaƙin na Hamisu Breaker da yake cewa soyayya bata ƙyale kowa ba, cabɗi zarkaɗe. Ahe dai duk fa faɗan nan da yaya yake ana buga love a gefe. Kai, masha Allah, ta faɗa tana zooming ɗin hoton daidai fuskar ɗin Saudat. So cute, kai wallahi ta fi yaya ma kyau. Ji bakin fa, da mani, ta faɗa tana ƙara picture ɗin kallo. Lallai sai su Suzy a zo a bar the dreaming ɗin samun yaya ga wanda mata dama ta shanye. Kai gaskiya ta haɗu yarinyar nan a kyau. Ta sake tana faɗa ta shiga WhatsApp ɗinta. Dare wajen status ɗinta ta nufa ta ɗora hotunan su kowanne da caption ɗin shi. Eh, da captions ɗin shi. Dariya ta fashe da shi tana cewa yau wasu za su yi mushe, zan bugi zuciyar wasu. Ta fita ta shiga Instagram ɗinta, nan ma fa ta ɗora hotunan su. Kankace me liking suka fara shigowa ba ƙaƙƙautawa da comments, kowa na faɗin albarkacin bakin shi na haɗuwar da suka yi. Ita dai baby daɗi kawai take ji, at least yaya zai yi aure ya bar musu gida ta sarara da kyau. Wannan garawan karatu da take rubutawa da shashawan shashashatiri. Lallai su alaramma yaya ka hana wasu soyewa, ashe kai kana can kana haɓaɓɓakewa. Cap, na so ma ga fuskar yaya ana kalaman soyayya, lallai soyayya manya. Kai wannan mutumin da yake ustazun nan ne wai zai je yana maganganun soyayya? Ha. Haka ta san batun ta ita kadai tana bin comments mutane tana ta karantawa cikin jin daɗi tana farin ciki. Ita damuwanta dai Allah ya sa ya auren ma ya bar gidan. A hankali ta turo ƙofar ta shigo. Babu kowa a falon, hakan ya sa ta ƙarasa ciki. Zaune ta tadda shi kan gado ya tanƙwashe kafafuwa yana aiki akan laptop ɗin shi. Ɗagowa ya suka haɗa ido nan kowanne ya sakar ma juna murmushi. "Ummi da kanki? Da kin aiko na zo ai," ya faɗa yana matsar laptop ɗin yana matsar da ita gefen shi. Zama Ummi ta gefen gadon tana murmushi. "A babana, ba gashi na zo ba, tun ɗazu fa nake ta baza idanuwa ko za ka zo ka shigo, amma shiru shi yasa ma na biyo sau. Wallahi Ummi wani aiki ne nake saura kaɗan ma in ida ƙarasawa. Shon ne ban ma fito ba, ina kwana?" Ya faɗa yana matsowa kusa da ita tare da ya matashin kai da ƙafarta. "Lafiya lau, ya gajiyan jiya, shine ka dawo ko ka shigo?" "Wallahi Ummi a gajiye na dawo ne, kuma na yi tunanin kun riga kun yi bacci." "Ayya, to ya fatin ya tafi daidai dai ko?" Ta tambaya tana shafa sumar shi da ke kwance lub-lub. "Great, an yi taro lafiya an tashi lafiya, ya yi kyau. Shi ne kuma mu sai dai mu je a silence, a salansa ko? Da ka fara gwada mana budurwanka ma gwara ma ka fara gwada ma duniya ko?" Shiru yayi dan dama ya san arena. Da kai fa nake so, son, da kai nake.
Yanzu fi sabilillahi sai dai mu ga hotonta da kai da budurwanka a TV, ko saninta da mu ba mu yi ba. Ka kyauta kenan tsakaninka har ga Allah? Ummi, ba haka ba ne. To yaya ne? Faɗa min na ji. Ni dama na fi son ka faɗa min yadda zan gane. Wato muna nan ka bar mu muna ta haukan mu, duk yarinyar da na kawo maka ka ce ba ta yi ba. Ashe kana can kana kamfen wani wajen. Ummi, it's okay. A haka nan daidai ne. Ai dama ba son tilasta ma nake ba. Na fi son dai ka zaɓo zaɓin ka kawai. Kuma gaskiya ta yi ma. Ina ganin ta ta kwanta min. Yaushe za ka min mu ganta? Haba Ummi, bayan ganin da kuka mata yanzu. Ya faɗa yana turo baki, zuciyar shi fal da haushi. Dungure mishi kai ta yi. Wato rowar ta ma za ka yi mana ko? To baka isa ba. Dole ka kawo ta mu ganta tunda Allah ya tona asirinka. A yi a sanya biki, a yi auren. Dama ba ka ishe ni da shugaba, dama ka bi ka ishe ni da shugabarka. Gwara ma ka ƙara gaba matarka ta ji da kai, ni in ji da autata. Ta faɗa cikin sigar tsokanansa. Tashi zaune yana turo baki cikin shagwaba. Dama Ummi, ba tun yau ba na san ma kin gaji da ni, kawai dai haƙuri kike da ni a gidan nan. Ba komai to. Ya faɗa yana juya mata baya. Dariya Ummi dai ta ce, a to ba dole in gaji da kai ba, mutum godai godai da shi sai taɓara. Kai ba auta ba amma ka bi ka ƙwace ma auta ta autanci. Waya tashi mu je mu yi break. Ta faɗa tana kamo kunnen shi. Ɗan ƙara ya saki na raki. Hakan bai sa ta sake shi ba. Ƙara ya sake cikin raki, hakan bai sa ta sake shi ba. Haka suka tafi har dining. Baby da ke ta faman mai da yadda aka yi ma wani group ɗin mai taken Class Ladies akan hotunan ta ɗora a status. Ganin fitowar su ya sa ta saurin kulle datar ta, ta ajiye wayar ta natsu natsuwa mai kyau. Sai kicin kicin kowace kunne ƙwace kunnen shi yake hannun maman shi amma ya gagara. A dining Ummi kuma ta ƙi sake, sai da ya zauna sannan ta sake shi, sannan ita ma ta zauna kusa da shi. "Ina kwana yaya?" In ji baby a natse. Cikin cin magani ya ce, "Lafiya." Ta yi baki dai cikin zuciyarta tana cewa ka ji da shi yayi, amma a gaban bebin taka kake da fuska kana sake fuska da abun nan kamar gonar auduga, amma a gaban mutane sai ka rinka ɓata rai. Serving ɗin shi mommy ta yi ta tura mishi, shi ma turowa yana tsuke baki. Girgiza kai ta ce, "Matarka dai ta bani wallahi, wannan taɓara haka, kai ba auta ba amma mutum ɗan albarka." Baby cikin zuciyarta ta ce, "Ai kau dai, ai har na ma tausaya mata. Ko da yake mace fa shu'uma ce, idan mata san ta kan aiki shi zai zama bawanta. Ni dai Allah ya sa a yi a gama da wuri wallahi ko na sarara. Kai za mu sha biki sai gwaggwaro na ma ya dinga yi ma mutane daƙuwa. Za mu sha Allah ko gwaggwaro na ya rinka zagin mutane a wurin bikin nan. Ranar bikin nan za mu sha ɗinkuna kan." Duk cikin zuciyarta take magana wannan zance, a zahiri kan murmushi kawai take. Ke figigi ta yi ta ɗago abun nan ɗinta ta kalle shi. "Get lost," ya faɗa babu wasa fuskar shi. Haba son me ta yi maka kuma? Shiru bai ce mata komai ba. Shan ruwa ta yi sannan ta miƙe ta ɗauki wayarta ta bar wajen don shi ne rufin asirinta. Don ko kallon da yake watsa mata ma ya ishe ta ta san me sauran zancen. Allah ya shirya ka son. Ya raba ka da wannan baƙin ran naka. Bai ce komai ba, ya ci gaba da cin abincin shi da take feeding ɗin shi. Shiga ɗaki ta yi tana runkuni tana harare hare tana ta harare ko gado ta kalla da flowers ɗin da take wucewa hararan su take tamkar su ne suka mata laifi. Ringing ɗin wayanta ne ya katse ta. Ganin mai kiranta ya sa ta sakin ihu sannan ta ɗaga. Ihu aka sake daga ɗayan ɓangaren. Ita ma ta saki nata sannan suka ƙyalƙyale da dariya kamar sabbin kamun hauka. Shegiya. Haka aka yi? Ɗazun na hau na ga hotuna. Ke dai bari sister. Na dasa bom. In ji baby tana dariya. Ai kau ya dasu. Hau ki ga bala'i. Ga su team ɗinsu su Suzy can sai ashar suke saki. Group ya hargitse sai bura uba ake. Waro idanuwa baby ta yi. Haba, shegiya, ai ke ce hakan baya a kin dasa, kin je kin dasa bom kin tsere ko? Wallahi Ummi ta kira ni, na fita na yi break amma bari na hau. Ta katse wayar. Har ya ma take wajen buɗe data ta shiga WhatsApp da wuri-wuri. Waro idanuwa ta yi ganin message sun fi 200 daga sauka zuwa yanzun nan. Bi ta yi Ta yi tana kallon abubuwan da suke tattaunawa a kai, tana cin dariya saboda yadda su team ɗin su Suzy suke fita da suke nuna kishin su ƙarara da masifa. Sai da ta gama bi sannan ta tura wani sticker na baby tana tura cingam gam. Ana ganin ta group ya ƙara hargitsewa. Na abu ya dawo sabo don tseguri ne suka hau haɗu. Sai shaƙiyanci suke suna ƙara cusawa gayen Suzy, ƙawayen Suzy haushi. Babban goro sai magogin ƙarfe, sama ta yi wa yaro nisa sai dai ya tada kai ya yi kallo, ya yi kallo, allura cikin ruwa ne. Ruwan ma na kogi mai rabo ke ɗauka, in ji baby cikin shaƙiyancin ta irin nata na shaƙiyayi. Tima ƙawarta da suka gama waya yanzu ta ce, "Faɗi da ihu ki ƙara da wayyo ‘yar uwa. Yayanmu sai Balarabiya mai natural kyau da dangin ba dangin bleaching da ƙonewar fata ba." Wata cikin ƙawayen Suzy ta ce, "Ji, tura kai babu ƙwarjini, su kalan dangi an ji jiki. Wai yayanmu." To, ta turo baby lowo. Baby ta yi carab ta ce, "Ai kalan dangi ma iyawa ce, idan fitsari banza ne kaza ma ta yi mana, ai an isa." Wata Princess Ami cikin ƙawayen baby ta ce, "Ana yi ina jin daɗi, ni ce ana bari ina jin haushi." Ta ɗora stikan gwalo. Wall. Haka suka ta yi daga baya dai ta yaran masu ƙawayen baby dai suka yi kasancewar ƙawayen Suzy ba wani yawa gare su ba aka sa su a gaba, ga su sun fi su baki, dole dai suka sauka suka ƙyale su. Duk abin da ake Suzy na kallo tana kuma saurare, ta kasa yadda da abin da take ji kuma take gani. Asharar ɗinta da wata, Asharar da ko kallo sai ta yi da gaske ma yake kallon ta shine take ganin picture ɗinsu da wata da sunan ita zai aura. Cabɗi, ai kau za a yi ta, wallahi in ta yadda ta mutu. Ku tabe ne sin nan. To wallahi ni ma ina baki amma ta karki yadda duk abin da zai faru, he dai ya faru, he dai ya tafasa ya ƙone, wallahi kake yadda. Duka duka a nan gurin na dakata sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kai lallai auren dangi, ai kai ba auren dangi ba auren kwangila akwai bura uwa. Duka duka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai inna lillahi. Ashe daman ana drama tsakanin mata da daɗi. Haka ake yi dama a group. To dole in buɗe group na na gobe, amma mu da masoyan mu ba sa irin wannan. Dan manya ne a cikin manyan mata ne. Babu 'yan mata. Ta. Don haka sai dai mu ce dan mata dai manya ba sa gulma. Ba ruwansu da irin wannan kinibibin. Duka duka a nan gurin muka dakata sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda abubuwa za su kasance. Kasancewar dai yanayin gari da ake ta mura kowa da kowa, in ji Allah Ubangiji ya yi mana baki ɗaya. Lamari ne na lokaci, to kuma komai na yayi ne, kowa ma in yayi yayin zai wuce insha Allahu.